Lura, wani lokaci in tura ta kai su bango, sai ce eh, in ka kawo musu dalilin cewa ai sahabi ne ko sahabbai sun nemi agajin manzon Allah ko sun tawassuli da annabi, sai ce eh, ai idan lokacin da annabi ke raye in ka nemi agajinsa daidai ne, baka yi kuskure ba, domin yana raye ya iya maka abun a lokacin. Ai sai ce su abin da suke ki suke musawa shine bayan mutuwar shi kuma ka ce ya agaje ka, taya zai agaje ka yana ƙarƙashin ƙasa? To ga hadisi da ya zo a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, an ji ko? A ja al hadith, hadis ya zo, innahu kana fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani munafiki yu'zil mu'minin, wanda yake cutan mu'minai. Munafiki ne yana cutan mu'minai, an gane, a zamanin annabi yana raye. Faqala Abubakar Siddiq, sai sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu sai ya ce qumu bina, kai ya ku jama'a musulmi, ku taso mu tafi, linastaghisa bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan mu je mu nemi agajin manzon Allah, min hadha munafiq, daga sharrin wannan munafiki. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، سي النبي صلى الله عليه وسلم يقول إنه لا يستغاث بي وإنما يستغاث بالله. Wannan hadis dan izala in yaji sai ya zaci hujja akan mutadira, an gane, amma bai sani ba da shi ake. Da sai na Bakar ya ce ku tashi mu je wajen wannan, wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi mana agaji daga sharrin wannan munafikin da ya addabi bayan Allah muminai. Da aka zo wajen annabi, sai annabi ce, suka ce ya makin Allah, ka agaje mu daga sharrin wannan munafiki. Sai annabi ce innahu la yustaghasu bi, ai yanda lamarin da shani yake, ai ba neman agaji da ni, wa inna ma yustaghasu billah, da Allah kawai ake neman agaji. To kaga anan wannan hadis ba mu ya karyata ba fa, in yanzu Allah ya karyata, an gani, saboda su ke cewa ba neman agajin annabi ko wani waliyi sai lokacin da yake raye. Suka ce in yana raye ka iya kai tawassali da shi. Kai dama aslan ba su ma yarda da agajin ba da kuma tawassalin, amma da suka gan ruwan hujjoji da dalilai su musu yawa, sai suka fara caccanza magana. Sai ce eh, sun yarda ana iya neman agajin annabi a Masar da yake raye. Wai cewa suke saboda lokacin da mutum yake raye ka je neman agaji a wajen shi, ai ya iya yi a lokacin, shi yasa an gane ko a sauke wannan abu. To sai gashi annabi yana raye din, sai na Bakar ya je tare da tawagan sahabbai, suka je neman agajin, sai annabi ya ce innahu la yustaghasu bi, ai ba da ni ake neman agaji ba, wa inna ma yustaghasu billah, da Allah ake neman agaji. Dan Allah dan izala, baka ji kunya ba da kace sai in ana raye? Ai annabi ya mai da maka martani. Amma duk tare da haka wannan ba yana nufin cewa annabi ya kore cewa yana ba da agaji ba ne, a'a, ya yi amfani da wani salo ne. Wannan hadisi dai Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin mu'jaminsa al-Kabir. Wa hadha al-hadith qad yastadillu bihi man yaqulu bi man'i al-istighasati bihi sallallahu alaihi wasallam. Mala yace wannan hadis ‘yan izala masu hana mutane su yi istigasa su nemi gudunmawan manzon Allah sukan kafa dalili da shi. Zai ce ku ji ba, annabi da aka je wajen shi yace ba a neman agaji da ni, dama su haka suke so. Wa hadha istidlalun batil. Mala yace ko da ‘yan izala suna kawo irin wannan dalilai da wannan hadisi, wannan dalilan banza da suka kawowa, an gane ko, ɓataccen dalili ne min aslihi, daga tushen sama ribebbe ne. Wa zalika li'annahu law ajrahu ala zahiri, dalilin da muka ce rubabben wato dalili ne shine cewa da shi dan izala da kansa da zai gudanar da wannan bayani na annabi sallallahu alaihi wasallam akan zahirinsa, lakana al-maqsudu bihi, da zai zamanto abun nufi da wannan magana man'ul istighasatu bihi sallallahu alaihi wasallam mutlaqan, kwata kwata ma kaman ba neman agajin manzon Allah kwata kwata, sawa'un yana raye ko bayan mutuwarsa. Kama huwa zahirul lafz, kaman da wannan shine abin da yake bayyana a cikin zahirin lafazin wannan hadisi. Wa hadha manqudun bi fi'li sahaba. To mala yace in kuma ka ɗauki wannan hadisi innahu la yustaghasu bihi, la yustaghasu bi, inna ma yustaghasu billah, in ka ɗauke shi a matsayin hujja da zaka addabi mutanen unguwarku ko mutanen garinku akan cewa ba a neman agajin manzon Allah, kace ga dalili a cikin wannan hadisi, yace to wannan hadisin manqudun, abun rushewa ne.
Bi fi'li sahaba, da aikin da sahabbai suka yi. Da kai da sahabbai, wa fi wani kusa da annabi? Wa fi wani sanin tauhidi? Wa fi wani sanin abin da ya dace a nema wajen annabi ko abin da bai dace ba? Sahabbai. Saboda su ai gano ne, kai labari ka ji. Su zama suka yi tare da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, kuma mu'amaloli sun gudana tsakanin su. Zaka ji wato yadda sahabbai suke neman agajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana da annabi ya faɗa na cewa ba a neman agaji da ni, da Allah ka yi neman agaji, ba ya kore cewa ka ku nemi agaji a gona ba ne, a'a. A nan ya shirya da su zuwa ga asalin tauhidi ne, cewa kar wani ya zaci idan wata matsala ta same shi ko wata damuwa, wani na iya yaye masa in ba Allah ba. Ko da kuwa wani zai zama sanadin yayewan damuwar taka, amma ka san asalin wanda ya yaye maka damuwar dai Allah ne, ya dai sa wani ya zama sababi ne kawai. Abinda annabi yake nufi cikin wannan magana kenan, ba yana nufin a'a ni ban isa ba ka ku nemi agaji a gare ni ba, haka ba. Ai mutum in mutum ya yi inkarin agajin manzon Allah a duniya, bai isa ba ya yi inkarin agajin manzon Allah a lahira. Ai ko annabi da kanshi kuma shi ya ba da labari, domin a cikin mu duk ba wanda ya san lahira balle mu ba da labari. Don haka labari daga bakin annabi muka ji. Annabi da kanshi ne ya ce idan tsayewa ta yi tsawo, wahala ta ishi mutane, ranan gobe kiyama mutane za su je neman agaji, da lafazin agajin kuma wajen annabawa. Ya ce mutane za su je wajen Annabi Adam su nemi agaji, Annabi Adam ba zai iya ce ba zai iya ba. Su je wajen Annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba. Su je wajen Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba. Su je wajen Annabi Musa ya ce ba zai iya ba. Su je wajen Annabi Isa ya ce ba zai iya ba. Sa'an nan sai Annabi Isa ya ce ku je wajen Annabi Muhammadu ku nemi agaji. Sannan manzo Allah ya ce in aka je neman agajin wajen annabi, annabin kaɗai shi zai yi agajin. In ka ce bai sai yi agaji ba, ko kuma ka ce neman agajin shi shirka ne, fita daga musulunci ne, to ranar alkiyama kuwa za a yi babban shirka kenan. Tunda magana annabi ba ta tashi, inda ya faɗi magana tabbat ya gaya mana, kuma mun tabbata wannan aiki yana gabanmu, za mu iske shi. Kuma ya ce za a nemi agajin. An lura kenan wannan bayanin da annabi ya na cewa za a nemi agaji a lahira da annaba duk su ce ba za su iya ba, ƙarshe dai sai lamarin ya dawo wajen annabi, annabi kuma ya je ya agaza mana wajen Allah. Shi wancan magana shi ne zai tura wannan magana na cewa a'a, ba neman agaji da ni, Allah kaɗai ne ake neman agajin shi. In ka fahimci wannan wancan magana, za ka gano wannan ɗin ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya dai ƙara tunatar da sahabbai ne cewa wato Allah maɗaukin sarki shi ne yake iya ba da agaji na haƙiƙa. Duk da agajin da Ubangiji yake bayarwa, ai bayin shi ne dai yake sanya su zama sababi na wannan agajin ko? Tunda waye taba ganin Allah? Su ɗin misali, su ɗin da suke kore suna cewa ba neman agajin kowa sai agajin Allah. Amma fa rayuwa gaba ɗaya tana tafiya ne cikin agaji, rayuwa ta ɗan adam duka. To wai su sun taɓa gamuwa da Allah ne wata ran Allah ya musu agajin da kansa? Duk wani abin da ka sani yau, in annobai da mutane, mutane na ta addu'a, suna kuka, suna roƙon Allah ya kawo ɗauki, ya kawo agaji, sai Allah ya kawo likitoci, sai ya fahimtar da su maganin wannan annoban, sai a yi magani, sai a warke. Waye agajin? Allah. Amman tasabbuban, wato likitoci su ne sababi ko? To haka duk wani abin da ka sani. To ashe kenan maganan da muke yi da gangan suke kiyawa, in sun tafi ma dole su dawo, saboda mu ba mu taɓa jin cewa sun ce sun ga Allah ya musu, ya ba su agaji hannu da hannu. Duk abin da yake ba su, yana ba su ta dalilin wani ne. To ai wannan dalilin ne mu muka ce ko da mun je wajen dalilin muka ce wani i mana kaza, sai ya mana, mun san dama ba shi muka roƙa ba, kuma ba shi zai ba da ba, Allah ne ya ba da. Misali, cikin hadisin da muka sha karanta a can baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Ubangiji subhanahu wataala yake nufin sa da alkhairi, zai bashi fahimta a cikin addini. Sai annabi ya ce wa inna ma ana qasimun wallahu yu'ti. Yace ni kawai mai rabawa ne, Allah ne yake bayarwa. Ba annabi ya faɗi wannan maganan ba? Kuma cikin hadisin da ya inganta, Imam Bukhari ya rawaito shi, ya ce ni kawai rabawa kawai nake, Allah ne yake bayarwa. Kuma da ya ce rabawa yake, Bai ce maka abu kaza kaɗai nake raba ban da abu kaza ba, kuma bai ce ba lokacin da nake raye kaɗai nake rabawa ban da lokacin da na mutu. An lura? To ashe kenan duk wanda zai takhsis kan abin da ya zo bisa umumi, duk wanda zai takhsisin shi dole sai ya kawo dalili. Sai ka kawo dalilin cewa abin da ya sa mu muka ce annabi yana nufin shi yake rabawa lokacin da yake raye ban da lokacin da ya mutu saboda kaza da kaza. Sai ka kawo mana dalilin da za mu gamsu da shi. Shi da annabi bai faɗi wannan ba ko? Shi da ya ce shi mai rabawa ne, Allah yake bayarwa. Shi ne sai na taɓa buga misali a gidan radiyo, na ce misali, sai shugaban ƙasar Nijar aka aiko mishi wani taimako daga Amerika, wala abinci ne ko kuɗi, sai yake son ya yi adalci. Daman shi ya nemi taimakon a ƙasar Amerika, talakawa na suna cikin matsala kaza ta yunwa ko wani abu makamancin haka. Amurka suka ce to shikenan, ka lissafa ka ba mu adadin talakawan ƙasar Nijar duka. Ya ce a mutum miliyan 25 ne misali. Suka ce to shikenan, za mu aiko abincin da zai ishi mutum miliyan 25, kowane mutum guda sai ya shekara kuma yana cin abincin nan. Kuma adadin mutum miliyan 25 adadin mutanen Nijar. Shikenan gwamnatin Amerika sai ta turo wannan abincin. Sai abincin hannuwa zai zo? Hannun shugaban ƙasa, tunda shi ne ai wakilin 'yan Nijar duka. Da abin ya zo hannun shugaban ƙasa sai ya ce to ku lissafa min Nijar tana da jiha nawa ne? Aka ce jiha takwas ne. To ku je ku min recensement, kowace jiha mutum miliyan nawa ne a ciki. Aka je aka yi lissafi, aka ce a Agadez mutum miliyan kaza ne, Doso mutum miliyan kaza ne, Tawa, Zandar, Maradi miliyan kaza ne. Ya ce to shi kenan. Kenan adadin da na giyawa Amerikawa nan mutum miliyan 25 population na Niger ya cika. To shi kenan, yanzu daɗa zai turo taimakon nan zuwa kowace jiha daidai da yawan adadin population ɗinsu. In zai turo wannan taimakon nan da Amurka suka bashi, shi zai zo da kanshi? To hannun wa zai tura? Hannun gwamnan jiha. To shi kenan sai ya turo taimakon zuwa ga hannun gwamnan jiha ta nan Agadez. Shi kuma gwamnan jiha dama an gaya mishi adadin jama'ar ƙasan Agadez mun lissafa su, su miliyan kaza ne, kuma abincin nan daidai adadin su ne, kan wani ya rasa. To shi kenan gwamnan jiha me zai yi kuma? Shi kuma sai ya tashi tsaye wajen ganin cewa kowa ya yi rajista, duk ɗan Agadez a yi rajista, ya zama to sunan shi na can wajen shi don a aiko da sunan kowa. To har kai ɗin an aika da sunanka da komai a wajen shi, kai sai ka ce ka raina gwamnan jiha, ai wannan abin da aka aiko ai ba nashi ba ne, aiko mishi aka yi. Kace kai wajen president zaka je da kanka ka amso rabonka. Kana da rabo a wajen president? Baka da shi. Rabonka tintini ya turo shi hannun gwamnan jiha. Ka ki ka so, dole ka bi ta wajen gwamnan jiha. In ka shiga mota ka je mai kai wahalan banza. In ka je can, ko da shugaban ƙasa ya saurare ka, zai ce to wai kai yanzu da ka ce kai ɗan Nijar ne, ka zo ka kama rabonka ne, wai kai ɗan wace jiha ne? A ni ɗan jiha Agadez. A to ba kan labarin an tura taimakon da ka zo nema a nan, an tura shi hannun gwamnan jihar Agadez, ba kan labari? In ka ce kana da labari, kiyawa ka yi, kai baka yarda ban, dole ka ce sai ka je wajen president. To ka san abin da zai biyo baya, saboda mi? Shi ya naɗa yardaddan shi, kai baka yarda da shi ba. Sauƙin shi ka ce a kai baka sani ba, wallahi labari ka ji a tele an ce daga Amurka an turo abinci, kai kuma yunwa ta addabe ka kai da iyalanka, ka kasa haƙuri, ka ce bari ka zo. Sai a ce a to ka koma. Ko ka yi haka ɗin ma ce za ya koma, koma to Agadez ɗin, ka je ka saurara wace hanya ce gwamnan jiha yake bi wajen raba. Haka lamarin yake. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai kaka ce wani tatsuniya ko wani falsafa, Annabi da kanshi ya ce shi mai rabawa ne, ya ce Allah yake bayarwa. To in ka ce ba za ka bi ta wajen Annabi, ka ce ba ka neman agaji a wajen, daman Annabi bai taba cewa shi yake maka agajin ba, kuma bai ce shi ya halicci agajin, amma ya ce maka Allah ne mai agajin, amma ya sa agaji a hannunsa. Ya rage gare ka. In matsala ta sha maka kai, nemi agajin a wajen shi, Allah ya wakilta shi.
Kai kuma baka yi saka tuɓe shi ba. Idan ka ce a'a, kai baka yarda ba, je ka can ɗin duk wata za a rako ka, saboda wai san ka a can ga wanda aka sani an wakilta shi, kai kace baka yarda da shi ba. Haka lamarin yake fa. To don haka ashe maganar cewa ba ma neman agajin kowa ba ma, wannan shirmen banza ne. Ba ka neman agajin kowa kake zuwa kasuwa? In an ce me kake nema a kasuwa, ka ce kuɗi kake nema. Uwarka ka ajiye can da za ta baka kuɗi? Kasuwa ita take bada kuɗin. Amma kuma ka san shi kasuwa sababi ne na samun kuɗi, kuma Allah ne ya ga dama ya tsara haka. Ashe wakilin Allah wajen samun kuɗi kasuwa, wakilin Allah wajen samun lafiya likita, wakilin Allah wajen samun ‘ya'ya mata. Duk irin yadda ka kai ga tauhidi da walitaka, ba za ka ce ka ɗaga hannun Allah ka bani ɗa, Allah ka bani ɗa, Allah ka bani ɗa, baka yi aure ba, ta ina zai baka ɗa? Yana da hanya da zai baka ɗan, amma ba haka ya tsara ba, ba zai baka ba, dole sai ka yi aure. Yanzu kai duk wannan shirka da kake baka gane ba, wannan fa shi ake kira shirkul aghrad, shirkul aghrad ake kiran shi. Amma kuma dole sai ka yi shirka ce ta buƙata, sai ka je kasuwa ka samu kuɗi dole. Sai nan Umar ya ga wani saurayin sahabi a cikin masallaci, ko ya watse, sahabbai an yi da sallah, an yi da komai, ko ya tafi wajen kasuwar shi, wani yana zaune a cikin masallaci, kai me kake nan? Ina roƙon Allah arziki. Ya ce to yana roƙon Allah. Sai nan Umar kun san zafi gare shi, ya ɗau bulala ya ta tsala mishi, ya ce tun da kake ka taɓa ga sama ta yi ruwan kuɗi ba, za ka je ka so ka je ka nemi kuɗi. Ka ji masu tauhidin. To wai da sai nan Umar ya faɗi wannan, yana nufin ba Allah yake bada kuɗin ba, yana nufin kasuwa ne yake bada kuɗin, amma Allah ya riƙi kasuwar sababi ne na samun kuɗin. Ko ka ce kana neman kifi, ka je tsakiyar Tenere, ai kana izgile da Allah. Allah ya iya fiddo kifi a ko'ina, amma in kifin kake nema, je ka Lagos ko bakin port na Cotonou ko Togo ko Ghana, bakin ruwa. Amma ka tsaya tsakiyar Sahara ka ce a baka kifi? An lura? Don haka wa'annan maganganun da suke faɗa, wallahi maganganu ne wanda yake mara hankali ma, in dai hankalin shi yana ɗan komo mishi lokaci zuwa lokaci, ba zai faɗi haka, balle a ce malami. Amma da haka kuma suke tallan aƙidarsu, suna ƙoƙarin kiran mutane, wai so suke mutane su dawo su bi su. Duk wanda ya bi su, wallahi ya zama ɗan wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi ya faɗi wannan, yace a ƙarshen zamani wasu du'at za su zo, masu kira, wasu makira za su zo, amma suna tsaye ne ala abwabi jahannama, bisa kofofin jahannama, suna kiran mutane, ku zo, ku zo, ku zo gunmu, ku zo gunmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, duk wanda ya karɓa musu za su jefa cikin wutar jahannama. Dama kusa da wutar suke, dama dan su ji daɗin jefa mutane a cikin wuta, shi yasa suka je suka tsaya kusa da wutar. Ba ku gan ɗan izala a cikin wa'azin ka ya ce wani ɗan aljanna, ya ce mutum 100 ɗan wuta? Ka ya ce wani musulmi mumini, sai ya ce mutum 1000 kafirai mushrikai. Mala ya ce wa hadha manqudun bi fi'li sahaba ma'ahu sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ɗauki wannan magana ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a neman agaji da ni, da Allah ke neman agaji, in ka ɗauke shi a matsayin hujja da za ka dogara da shi da zahirin shi, to ya ce ka faɗi. Don wannan hujja abin rushewa ne da aikin sahabbai. Shi ne sahabban su ne Annabi ya faɗawa innahu la yustaghasu bi inna ma yustaghasu billah. Ai sahabban ya gaya ko? To kuma za ka ji irin yadda suke istigasa da Annabi, kuma kai ka san sahabi kuma ba zai saba wa manzon Allah ba. Shine yace iskanu yastaghisuna, tunda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna istigasa, suna neman agaji da manzon Allah, wa yastaquna bihi, suna neman shayarwa da shi, an gane, wa yatlubuna minhu du'a, suna neman addu'a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yastajibu lidhalika. Kuma duk in suka zo neman agajin ko tawassali da Annabi ko neman istisqa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓa musu bi farahin wa sururin, da farin ciki da murna yake karɓa musu, ba da ɗaurin fuska, balle wai ka ce Annabi yana kallon su a matsayin mushrikai. Shi kuma ai a ka'idan Annabi dama kana kuskure Annabi bai kyalewa a take, inda ka saba ka'idan addini bai kyalewa. Don haka in ka ga an aikata wani abu a gaban Annabi yayi shiru, ka tabbata wannan abun yayi daidai da addini. Wa hina izin fala budda min ta'wili.
To malai ce kenan babu makawa sai an yi tawilin wannan hadisi, innahu la yustaghasu bi inna ma yustaghasu billah. Sai wannan hadisi sai an mishi tawili bima yunasibu umumatil ahadisi, sai an mishi tawili da abin da zai daidai da ainihin umumiyya na hadisai, liyanta zuma shamlu nususi, dan wato ainihin nassoshi na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su tsaru su tafi daidai yanda ya kamata. Fa naqulu, mana ya ce sai mu ce innal murada bi qawlihi zalika, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi don wannan fadar tasa cewa ba a neman agaji da ni, da Allah ake neman agaji, huwa isbatu haqiqati tauhid. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin ya tabbata da haƙiƙanin tauhidi ne fi aslil i'tiqadi, cikin tushen kudiri ko kuma aqida. Wa huwa anna al-mughisa haqiqatan huwa Allah. Shine yana son ya lura da sahabbansa cewa mai ba da agaji, mai ba da taimako a haƙiƙa shine Allah tabaraka ta'ala. Wal abdu ma huwa illa wasita. Shi bawa ko da an nemi agaji a gunsa an samu, bai zamanto ba kawai sai tsakani ne kawai, shi tsani ne kawai. An gane? Bawan nan ka riƙe shi tsani ne zuwa ga Allah, amma haƙiƙa Allah ne yake ba da agaji. Amma kuma kasantuwar Allah yake ba da agaji ba zai isa ba ka ce a kuma shikenan ba za a nema agaji a wajen kowa ba, tunda kana neman agaji a wajen matarka, sai za kake saduwa da ita, kana son ta baka agajin ɗa, ko ka san ai ba za ka iya samun ɗa ba, duk tauhidinka ba ka samun ɗa, dole sai da aure, kuma auren ma sai in namiji ka aura. Idan ka je ka shiga cikin irin masu auren jinsi ka samu ɗa? To ka gani. To haka idan kuma baka da lafiya, rashin lafiya sha maka kai, maimakon ka je wajen likita ka ce a kai ba za ka yi shirka ba, za ka nemi agajin likita ba, tunda shi ma mutum ne. Maimakon ka je likita, ka je asibiti, sai ka je kasuwa. Ka je wurin agajin? A kasuwa kuɗi ake nema ba lafiya ba. An gane? A likita lafiya ake nema ba kuɗi ba. In ba ka da lafiya likita za ka je, in ba ka je likita ba ka je kasuwa, ka yi kuskure, ka yi ɓatan kai. Ƙarshen ta ka suma a can, a kwaso ka rangaranga a kai ka likita can ɗin da baka son ka je, saboda baka je wurin neman agajin ba. Haka kana jin yunwa sai ka je ka yi bacci, ka nemi agaji a wurin shi. Me ake ci a ƙoshi? Abinci. To abincin shi yake ƙosarwa ko Allah? Allah ne yasa tasiri da ake kira ƙoshi a cikin abinci. Amma duk tauhidinka kana jin yunwa, bacci ba zai maka maganin yunwa ba. A kana jin yunwa ka je ka rungume aiki, kaki zuwa wurin abincin, sai ka je ka rungume wani aikin ƙarfi, sai da ka faɗi a banza, sai an sa maka serum, a ɗura maka abinci ta inda baka sani ba. Amma dole sai abincin shi zai maka agaji. Wannan muna faɗa muku wannan haƙa'iq ne don ku san shi Ubangiji ya tsara kayan shi. Wai ba yau muke jiran wai sai 'yan izala za su zo masu guntun wando da ba san ba su da hankali, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su marasa hankali, sufaha'ul ahlami, Annabi ya kira su marasa hankali, ahdasul asnan, 'yan yara ƙanana marasa hankali. Wani abin mamaki, wannan hadis, wani lokaci na ga wasu tsofaffi cikin izala sun yi farin gashi sal, ga sunan da zabgegen gemi, kuma izala suke, kuma suna maganganu irin na rashin hankali. Sai wani tunanin zo na ce to shi Annabi kuma la yantiqu anil hawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ba da labarin wani mutane cewa yi ahdasul asnan, yara masu kankanan shekaru, sai ya ce sufaha'ul ahlam, masu kwakwale cike da wawanci. Ya ce wannan kuma tsofaffi ne da tijawa, ya na kai haka? Abin ya ta bani mamaki, ina bincike, sai Allah ya min ilhama, sai na fahimta cewa a ashe abin da Annabi yake nufi da yaranta, rishin hankalin da mutum zai koda tsoho ne. An gane? Da nan lura da maganganun da suke duk da tsofi ne, sai na ga maganganun su na rishin hankali ne irin na taɓaɓɓu, irin wanda yara suke. Na cewa to shine abin da Annabi yake nufi da cewa ƴan ƙanƙanan yara. Kun gane magana ta? Akwai wani tsoho mai zabgegen jemi'a a cikin su, ko Ahmad Tijani sunan shi, kaji fa? Ahmad Tijani Guruntum. Ahmad Tijani Guruntum. Wai ya ce su yanzu sufaye ba abin da ya saura a hannunsu yanzu sai maulidi. Ya ce maulidin kuma sun sa maulidin gaba, sai sun hana shi, sai sun sa an fasa.
Dan Allah, tsoho kaman shi yana da hankali, ya magana ta hankali ana kagan shi ma zan sufa haula alami hadasul asnani. Duk da tsufan shi, hankalin shi irin na yara ne, jarirai masu cin ƙasa. Maulidi, musulmi muminai masoya annabi suke taruwa, suna yabon annabi, suna faɗin darajojin annabi. Kai da wani zabgegen jemin ka sai ka fito kace wai sai ka hana wannan abu. Ka yi aikin yara ko aikin manya? Aikin yara marasa wayo ma shine kai. Ina soyayyen manzon Allah? Bayan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce addibu auladakum ala salasi khisal. Annabi ya ce ku ladabta da ƴaƴanku akan halaye guda uku. Na farko sai ya ce hubbi nabiyyikum, son annabinku. To annabi ya riga ya ba mu umarni, ya ce mu ladabta da ɗiyanmu. Ai kowane ɗaya daga cikin mu shi ya san hanyar da zai biya ladabtar da ɗan shi akan son annabi. Annabi bai ba mu wani samfari ba, bai ba da model na yadda za mu yi ladabin, amma ya gaya mana hadaf ɗin. Ya ce mu dai ladabtar da ɗiyanmu, mu tabbatar da sun so annabi. To hanyar da za mu bi mu ɗora su kan hanyar da za su so annabi, wannan kuma ya rage gare mu. Kowa a cikinmu yana da strategy da zai iya bi ɗan shi ya so annabi. To mu da shehinninmu da malamanmu sai muka ga yana daga cikin hanyoyi wanda muka ga fa'idar shi, mu fidda wasu lokuta da za mu riƙa tara mutane muna karanta musu siran manzon Allah. Mun bi umarnin annabi da ya ce mu ladabtar da ɗiyanmu. Kai kuma sai ka zo da wani jemin ka na rashin hankali. Dama wasu malamai suka ce idan gemi ya fiye yawa to wawanci yake taruwa ƙarƙashinsa. Balantana gemi irin nasu, wallahi wawaye ne. Kuma wallahi azim ba zagin su nake, annabi da kanshi ya kira su wawaye. Kuma jama'a, tun da kuke da masu maganin likita da na gargajiya, kun taɓa jin mai tallan maganin wauta? Amma ana samun mai maganin hauka ko? Za ku samu a gargajiyance ko kuma a likitance akwai masu cewa mahaukaci ko bugu yake ko ɗaure yake, ku kawo min shi nan na warka da shi. Amma tun da ake ba taɓa jin mutum da ya ce duk mutum da yake da wawa a gidan shi ya kawo shi in mishi magani ba, wannan bai da magani. To shi yasa da annabi ya tashi kiran 'yan izala da sifar da ya dace da su, bai ce mahaukata ba, balle a yi tunanin maganin ciwon suna da maganin, sai ya ce wawaye, wawa. An gane? Sufaha'u jam'un safih, safihi wawa, allazi la yahtadi lima huwa khairul lahu, wanda bai shiryuwa, bai sanin abin da ya fi mishi alkhairi, shine ake kira wawa. Wanda bai dora kowane abu a mawdu'in da ya dace da shi shine wawa. Da annabi ya tashi sifanta su sai ya kira su wawaye, ahdasul asnan, sufaha'ul ahlam. Yace ‘yan yara ƙanana masu ƙananan shekaru, tsofaffin su ma hankali yara gare su. Sai ya ce wawaye masu wawayen kwakwala. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqra'una alqur'ana wa la yujawizu taraqiyahum. Zaka ji suna karanta alqur'ani, amma qur'an nan bai wuce makogoron su, bakin nan ne. Shi yasa kullum micron su yana nan, so suke je a ji qira'an da ko cikin sallah da ake son bawa ya kaskantar da kai, ya nuna shi ba kowa ba ne a gaban Allah. Nan zaka ga ana bubbudewa, ana wani abu haka ana yi, kuma daga nan haka sotol sai an ji qira'a. Uban wa ya saka? Ai Allah tabaraka ta'ala cewa yi wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha. Yake kada ka bayyana muryarka wajen karatun sallah, kuma kar ka mai da karatunka kus kus kus, ya zama da kyar sai an ji. Wabtaghi baina zalika sabila. Sai na Umar da annabi aka zo aka gaya wa manzon Allah, Umar da dare fa kira'an nan da kake ji sama sama muryar Umar ne. Annabi ya ce a kira shi, ya nake jin karatunka sama sama in kana nafila? Ya ce ikhfat min sautika shay'an ma, rage muryarka, rage. Wanda ya fi kowa son ya ji karatun Qur'ani gashi ya ce a rage. Sai na Abubakar kuma shi saboda khushu'i da riqqatul qalbi, taushin zuciya, in yana karatu a cikin sallar duk ake yi, sai annabi ya ce irfa min sautika shay'an ma. Kai kuma Abubakar shurun ka yayi yawa, daga wani abu kaɗan ka ƙara volume kaɗan. To haka ake son karatu. Amma kana karatun Qur'ani ka bubbude kamar Allah yake neman rahama ka ko kake neman rahama wajen Allah. Aka ce manzo Allah in yana sallah yusma'u li sadrihi azizan ka azizil mirjal. In yana sallah ana jin zuciyar shi tana tafalfasa, ƙirjin shi na buga dik dik dik, kai ka ce tafasan tukunya.
Amma shikenan kawai, shikenan kira'a da suke son aji dan a ce gonnai ne. To albishiranku jama'a, annabi ya ce karatun su bai wuce makoshin su nan. Shi yasa ya ce yamruquna min ad-din muruqa as-sahmi min ar-ramiyya. Yace kuma ba sa tabbata cikin musulunci, ba sa dadewa. Dan izala da shiga shi musulunci da fita lokaci guda, in ji manzon Allah, annabin da bai magana da ba haka ba, allazi la yantiqu an hawa in huwa illa wahyu yuha. Yace ba sa tabbata a cikin musulunci, in sun shiga ma fita suke, irin yadda kibiya take fita idan mai ƙarfin damtse ya ja kibiya ya sake ta ga dabba a kusa, yadda kibiya take ratsa dabbar na ta fita fit ta wuce, kaman ba kai ka ce ba ita ta kashe dabban ba. Annabi ya ce haka suke fita a cikin musulunci. Kuma ya ce summa la ya'uduna ilai, in sun fita kuma mawuyaci su dawo ga musulunci, hatta ya'uda sahmu ila fuqiha, sai radda kibiya da aka halba ta tafi, radda ta dawo da kanta aka maida ta cikin baka, to ta sun dawo. Shi yasa yau dan izala in ya jefi musulmi da kafirci ya zama kafiri, da safe ya haka kan da hantsi kuma sai ya jefi wanda kafirci ya ƙara zama kafirin. Kagan bai yi da fita daga cikin wancan kafirci ya musulunta ba, sai ya ƙara duniya cikin kafirci, da rana mai sake jefan wani da kafirci, da dare mai jifa, kullum rayuwa kenan. In ya ganka da laya, ba ruwan shi da mai ka rubuta, ko fatiha ka rubuta, ce mushriki ne kai. In ya ga kai rubutu, kai mushriki ne. In ka risina ka gaida malami ka kai mishi sujada, mushriki ne. Shine shehu malumu Sheikh Tahir waje ce, ah, zala rashin adalcin ku ya kai haka, duk ku samu gaida malamin ku ce sujada ne. Yanzu kun yarda in mutum ya zo masallacin ku za a yi sallah, kowace sallah daga cikin salloli guda biyar, in yayi irin wannan risina da muka washe hinan, shikenan kun yarda yayi sallah. Kaga rashin adalci. In kai wannan masallacin su za su ce kai sallah, ka durkusa yadda kake durkusa ka gaida malamin ka, in haka kai kana sallah tare da dan izala ko a masallacin shi yana kallon ka, zai ce kai sallah? Zai ce kai sujada? Amma da yake batanci suke son su ma mutane, in ka gaida malamin ka risina haka kawai, in kai sai ce ai ka zama mushriki saboda ka mai sujjada ke. Yau ya zaka yi da wato faɗin Allah, wa rafa'a abawaihi ala al'arshi wa kharru lahu sujjadan? Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ɗora iyayensa bisa gadon sarauta lokacin da suka taso daga ƙasar Kana'an suka zo Masar. Lokacin shi yana sarki, yana minista na economic a ƙasar Masar. Allah ya bashi daraja, sai ya ɗora iyayensa bisa gadon sarauta. Su uwayen sai suka ga ya girmama su, ya ɗora su bisa gado wanda shi ya cancanta ya hau. Wa kharru lahu sujjada, su kuma sai suka faɗi suka mai sujjada. Su ma mushrikan ne? Kai ɗan izala ɗan iya yi. Su ma iyayen Annabi Yakubu da baban Annabi Yusuf, shi ma mushriki ne, ya wa ɗan shi sujjada. Yanzu yin sujjada, yin risinawa ko durkusawa ko ɗan sunkuyawa a gaida wani shirka ne da kuma Allah ya umarci mala'iku su wa bawansa Annabi Adam. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu. Allah ya ce da muka ce mala'iku kuwa Annabi Adam sujada, Allah ya ce atake suka yi sujada. Allah kuma ya ce fa inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah bayya umarni da alfasha. Babban alfasha ba kamar shirka. Kuma abin da Allah ya ce mala'iku su mawa annabi Adam alaihi salatu, sai ya kira shi da sunan sujada ma gaba ɗaya. To kaka Allah shiga ta malam muhaddisi faqihi. Dan haka al'amarin yana da ban tsoro ƴan uwa. To da yake lokaci ya tafi sosai, zan dan takaita bayani na. Wani lokaci nikan kira ƴan izala ɗiyan agwagi. Ka san ɗan agwagwa faɗin rai bai bin ƙoshi. A ina daga an kyankashe in ya fito daga cikin kurtun nan kawai shi kenan sai ya haka. An gane? Shi Ibn Taymiyyah duk da shi ya ɗora su bisa mafi yawan wannan ɓatar, amma kuma wani lokaci wallahi ya fi su kan gado. So da yawa sai ya dawo kan hanya. An gane?
Amma su wallahi ko ya dawo kan hanyar su ba sa komowa. In ka ce to ku yanzu kuma malamin ku kuma da ya komo kan hanya, ku yanzu ba zai ce ai mu ba shi muke bi ba, dan ka san su shaidanu ne. Da fa yanzu dazu dazu nan sun ce in ba Ibn Taymiya ba wani malami da ya isa. Yanzu daga Ibn Taymiya ya dawo ya biyo ta hanyar gaskiya, in ka ce to ku yanzu kuna adawa da mu, ga Ibn Taymiya ya yi irin abin, sai ce ai ba shi muke bi ba. Yanzu kuma sun mai tawaye kai tsaye, ka ajima kuma sun dawo almajiran shi ne. Wannan ai sakar kalmar almajirai ne wannan. A gurguje, Ibn Taymiya a cikin Al-Fatawa al-Kubra, mujalladi na 2, shafi na 151. An gane ko? Yan uwa, an ɗauko abin daga tushe kaɗan, afuwan yan mintoci ne sai mu abin nan. Malaci amma Sheikh Ibn Taymiya wa huwa ma'rufun bi tashaddudihi, yace Ibn Taymiya duk da an san shi da tsanantawar shi, ko mai tsanani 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 ne, faqad naqala fi kutubihi, amma duk tare da haka ya ciro a cikin littattafansa ba'd al-aqwali, shashin maganganu, fi hadha al-mawdu', cikin wannan mawdu'i da zamu yi magana akan sa. An gane? Wa min zalika ala sabilil misal, yace yana daga abin da muke son mu yi magana akan sa ta fuskar misali, qawluhu fil Fatawa al-Kubra, faɗin Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa al-Fatawa al-Kubra. Ai kun san mashhurin littafin shi ne ko? To a cikin al-Fatawa al-Kubra Ibn Taymiyyah ya faɗa kamar da na faɗa a cikin cewa a cikin al-Fatawa al-Kubra juz'i na 2 shafi na 151. Kuna ji ko? Sai Ibn Taymiyyah ke cewa ruya anna Allah, an rawaito cewa Allah madaukin sarki kataba ismahu, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah madaukin sarki ya rubuta sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ala al'arshi, bisa al'arshin sa, wa ala ma fil jannati, kuma haka Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ke cikin aljanna, min al-abwabi wal qibabi wal awraq, kofofin aljanna, kubobin aljanna, ganyayyakin aljanna. Ibn Taymiyyah ya ce an rawaito cewa Allah ya rubuta sunan manzon Allah a cikin komai na cikin aljanna. Kuna ji? Wa ruwiya fi zalika iddata athar, wa rawa fi zalika, Ibn Taymiyyah ya rawaito cikin wannan iddata athar, asar hadisai masu yawa, tuwafiqu hadhihi al-ahadith, wanda suke yin dace da wa'annan hadisai a sabita, wanda suke tabbatattu, allati tubayyinu tanwiha, wanda wa'annan hadisan baki ɗansu suna nunin girmamawa da kulawar Ubangiji bismihi, da sunan manzon Allah, cewa Allah yana kula da sunan Annabi, wa ila zikrihi, kuma Ubangiji ya ɗau alƙawali da kuma gabarin ɗaukakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hina qala, lokacin da Ibn Taymiyyah ce wa qad taqaddama lafzul hadis, yace ya gabata lafazin hadis allazi fil Musnad, wanda yazo cikin Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal, an Maisarata al-Fajr, daga Maisarata al-Fajr, lima qila lahu, lamma qila lahu, lokacin da aka faɗa manzon Allah, inji Ibn Taymiyyah, lokacin da aka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mata kunta nabiyyan ya Rasulullah, wai yaushe ne ka zama annabi, yaushe ne ka zama annabi? Qala, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Adamu bainar ruhi wal jasadi, ni na zama annabi tuntuni, tun sa'ilin da Annabi Adam da kansa kakana yana tsakanin ruhi da jiki. Na ji wani shaƙiyin ɗan izala ko khasir sunan ko wane ne a garin nan, ya ce yana wucewa wurin maulidi, ya ji ana karanta wai shehinnai suna gaya wa almajiransu wannan hadisi. Wallahi abun mamaki, ina tsammanin shi bai ma san hadisi ba ne, sai ya ɗauki abun izgili, ya yi dariya, ce haka suke karanta wa almajiransu tatsuniya. To ga malamin kama Ibn Taymiya, shi ma ya karanta wannan tatsuniya, kuma ya ce hadisi ne tabbatacce. An tambayi manzon Allah yaushe ne ka zama annabi? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa Adamu bainar ruhi wal jasad, na zama annabi tuntuni, tun sa'ilin da Annabi Adam da kansa yana tsakanin rai da jiki, ba a riga aka haɗa ran shi da jiki ba, balle ya zama mutum. Tun lokacin ni ina wajen Allah kuma samamme. وقد رواه أبو الحسين ابن بشران، أبو الحسين ابن بشران يا رويتون وانا حديث من طريق الشيخ أبو الفرج، تحنيا ابن أبو الفرج شين ابن الجوزي، في الوفاة cikin littafinsa الوفاء بفضل المصطفى sunan littafin. حدثنا أبو جعفر محمد بن عمرو، وحدثنا أحمد بن إسحاق ابن صالح، حدثنا محمد بن صالح، حدثنا محمد بن سنان العوفي، حدثنا إبراهيم بن طهمان عن يزيد بن ميسرة عن عبد الله بن سفيان عن ميسرة قال، ميسرة يجي قلت Na ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, mata kunta nabiyya, yaushe ne ka zama annabi? Qala, yace sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace lamma khalaqa Allahu al-arda. Bari in gaya maka takaitaccen tarihi na to. Lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya halicci ƙasa, wannan ƙasashe ƙasai guda bakwai wannan, yace da Allah ya halicci ƙasai, wastawa ila sama'i, lokacin da Ubangiji subhanahu ta'ala wato ya nufaci ya halicci sammai, ya halicci samman, fasawahunna sab'a samawat, ya daidaita su suna sammai guda bakwai. Wa khalaqa al'arsha, Ubangiji ya halicci al'arsh. Kataba ala saqil arsh, yace sai Ubangiji ya rubuta bisa gimshikin al'arsh Muhammadur Rasulullah. Abinda Allah ya rubuta jikin gimshikin kenan, Muhammadur Rasulullahi khatimul anbiya. Annabi Muhammadu manzon Allah ne kuma shine cikamakin annabawa. Haka yake rubuce a jikin al'arsh. Wa khalaqal jannata, yace Allah madaukin sarki sai ya halicci aljanna allati askanaha Adam wa Hawwa, aljannan nan dai wanda ya zama da annabi Adam da matarsa Hawwa. Fa kataba ismi ala al-abwabi wal awraqi wal qibabi wal khiyam, yace sai Ubangiji ya rubuta sunana ne annabi Muhammadu, ya rubuta sunana bisa ƙofofin aljanna, bisa ganyayyakin aljanna, bisa kubbobin aljanna, bisa bukkokin cikin aljanna da rumfunan aljanna. Wa Adamu baina ruhi wal jasad. Annabi yace ina gaya maka wannan labari fa cewa a lokacin fa annabi Adam kakana da kansa yana tsakanin jiki da ruhi. Falamma ahyahu Allah, yace to lokacin da Ubangiji ya haɗa jikinsa da ruhi ya busa masa rai, sai annabi Adam ya rayu. Lokacin da ya rayu da annabi Adam, nazara ila al'arshi, sai annabi Adam ya daga kansa sai ya kalli al'arshin Allah. Fara asmi, sai ya ga sunana. Fa akhbarahu Allah, sai Allah madaukin sarki ya bashi labari da ya ga annabi Adam yana wa sunan annabi kallon abun mamaki. Sai Allah ya bashi labari da kanshi, sai ya ce innahu sayyidu waladika. Kaga wannan mai wannan sunan shine shugaban ƴaƴanka. Yace falamma gharrahum ash-shaytanu, lokacin da shaidan ya ruɗe su da shi da matarsa suka ci itaciya da Allah ya hana su, wastashfa'a bismi ilaihi, yace taba, sai suka tuba zuwa ga Allah. Wastashfa'a, sai suka nemi ceto bi ismi, da sunana ni Muhammad Rasulullah, ilaihi, zuwa ga Allah. Sannan ne Ubangiji ya yafe musu. To Ibn Taymiyyah fa gashi ya kawo wannan a cikin Fatawal Kubra, juz'i na 2, shafi na 151. Kai ɗan izala kuma ka ce a ba wani zancen an yi tawassali da annabi. To ga malamin ka ya ce an yi tawassali. An gane? To haka manganu suna da yawa. Yan kwasar minti 5 watakila. Yawa wancan bugobiri ne ko ɗan gobara ne. Wato sai maganar Ibn Taymiyya akan karama kuma. Ibn Taymiyya in ya farfado daga wancan abin nan da yake samun sa, yakan bayyana da ya yarda da karama ta waliyai, amma ƴaƴansa ba su yarda ba. An gane? Kuma da muke ce Ibn Taymiyya ya yarda, ba wai a muna kafa da Ibn Taymiyya dan ya isa bane. Ai kafin Ibn Taymiyya ya yarda da karama, Ubangiji da ya halicci waliyan ya ba su karama, ai shi da kanshi ya faɗa: lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati llahi dhalika huwa al fawz al azim. Kuma Allah ne yace allazina qalu innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru. Lahumul bushra fil hayati dunya alla tahzanu, ha, alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ya yadda yana da waliyai, ya yadda suna da karamomi. Kuma idan dai wani annabi da ya gabaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummansa an samu waliyai masu karamomi, kai dan izala ka yadda saboda hasada dan baka yi zamani da wa'ancan ba, amma in an zo waliyan zamanin annabi Muhammad ka ce ƙarya ake, ƴan damfara ne, dabo suke, sihiri suke, kai tonka. A nan fa kamar ka ce matsayin annabi Muhammad bai kai matsayin wancan annabawa da ka yadda da karaman al'ummominsu ne. In ka yadda annabi ya fi wancan annabi da yake da al'umma mai karama, don me ba za ka yadda a cikin al'umman manzon Allah waliyai sun mafi yawa? Don me ba za ka yadda ba? Don me ba za ka yadda ba kuma suna da karama? Kayan kenan hasada ce suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta inda ba su sani ba, ko kuma sun sani da gangan suke yi, wallahu a'lam.
To mala yace wa min huna kana mawqifu Sheikh Ibn Taymiyyah min karamat al-awliya nafsu mawqifin min khasa'is al-anbiya. Ya kawo maganganu da can baya inda ya magana akan khasa'is na annaba. Yace to daga nan ne in an gane cewa Ibn Taymiyyah ya yarda da khasa'is na annabawa, to kuma irin yadda da ya da khasa'is na annabawan nan kuma haka kuma ya yadda da karamomin waliyai, saboda an ciro a cikin littattafan ya kawo wannan maganganu.